بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
لزوم محبته صلى الله عليه وسلم. وفيه ستة فصول.
Zai maka bayani a cikin lazimcin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan fasali akwai fasalai guda shida.
الفصل الأول.
To, fasali na farko.
لزوم محبته صلى الله عليه وسلم.
Zai maka bayani a cikin lazimcin soyayyar annabi, tilas sai an so manzon Allah. Kaga kaman kunarin littafin nan alƙali yau zai magana a kansa, wajabcin son manzon Allah. Dole ka ji kana son annabi.
قال الله تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها الآية.
Alƙali ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa ga wasu abubuwa guda takwas, in har kun so su fiye da Allah da manzan Allah, to ku shaida ba kwa ƙaunar Allah da annabi. Sai kun so Allah da manzansa fiye da waɗannan abubuwan da za a lissafa muku. Amma in waɗannan abubuwan kuka fi so fiye da Allah da annabi, to yana tabbatarwa da cewa ku saurari balbalin bala'in Ubangiji a gare ku. Alƙali ce in dai iyayenku ko ‘ya'yayenku ko ‘yan uwanku ko matayenku ko danginku ko dukiyarku da kuke nema ko wani kasuwancinku da kuka sa a gaba ko gidaje da kadarori da kuka mallaka sun fi muku daɗi da soyuwa ga Allah fiye da Allah da manzan Allah. Allah ce to ku dakaci bala'i na akan ku. To wannan aya da tsoratarwa take. Da tsoratarwa take. A ƙarshe Allah ya ce waɗanda ma duk suka so waɗannan abubuwan fiye da ni da masoyina manzon Allah. Allah ya ce ulaika humul fasiquna. Waɗannan su ne tantagaryar fajirai fasikai.
نعم. فكفى بهذا حظا.
Alƙali ya ce wannan aya ta isar maka kwaɗaitarwa,
وتنبيها.
Ta isar maka tunatarwa, Ta isar maka dalili, Ta isar maka hujja.
ودلالة. وحجة. على إلزام محبته.
Ya afsa lazimtar dole a so annabi. Wannan ayar ita ce babbar dalili a Ƙur'ani da ta nuna a so manzan Allah.
نعم. ووجوب فرضها.
Wannan ayar ita ta wajabta mana dole tilas sai an so manzan Allah.
وعظم خطرها.
Kuma wannan ayar ita ta nuna mana girman haɗarin mutumin da ya ce a nuna masa inda Allah ya ce a so annabi.
نعم.
Uwar ba ta yi sa'ar haihuwa ba.
واستحقاقه لها صلى الله عليه وسلم.
Da kuma cewa annabi ya cancanci a so shi, ya cancanci a bashi ƙauna da soyayya. In ko ka ji ba haka ba, to lallai kam Allah ya ce ka saurari bala'i, kuma sunanka fasiki a gurin Allah. Wannan Allah duk yayi dan ya jawo hankalin yadda dole zai kaji kana son manzon Allah. Wajibi farilla ne a ranka ka ji annabi yana motsa maka. Domin dai idan kyawun zirin halitta ne da zai sa ka ji kana ƙaunar abu, to ba wanda zaka so irin manzon Allah. Domin shi ne al'insanul kamil wanda babu wata tawaya a cikin jikinsa. Halittar zirin yadda Allah ya halicce shi, to babu irin mai wannan halitta a duniya gaba ɗaya. A halitta babu mai irin wannan. Domin idan ka bai taɓa ganin kassan lihiyati azimal manki bai ne ba, a da ajal ainaini bai taɓa ganin irin wannan ba. Saboda in halitta ce za ta sa ka ji kana ƙauna, to shi kaɗai ya ishe ka abin soyayya. Idan ko matsayi da daraja da kyawun ɗabi'o'i ko halatayya da ɗabi'o'i zai sa ka so shi, to Allah sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ubangijinsa ya bashi stamfi a wannan gurin. Idan kuwa dangi ko asali ko jama'a zai sa ka so shi, to babu ɗan dangi kamar manzan Allah. Lam taqalahu ummu qattu fi zina, lam tazal fi dama'ir al-kawn tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u wa taqallubaka fi sajidina. Saboda ba taɓa ganin a dangantaka da za ta sa ka so mutum irin manzan Allah ba. In ko tsabagen kusanci da Allah ne da dangantakar wannan halittar da Allah, cewa masoyin Allah ne ko zaɓaɓɓen Allah ne, to dai shi yake da makamin da na fata dalla, shi yake da wannan matsayin. Sau ƙarshen kusaci da Allah kenan. To wannan zai sa ka ji kana ƙaunarsa. Ashe wannan ayar hujja ce, dalili ce, amsa ce Allah ya bawa masu takalar annabi da ƙiyayya, cewa babu aya ƙarara a Ƙur'ani da ta ce a so annabi. To ai saboda shekara 900 ana baka amsa cewa ga ayar da ta ce a so annabi, ga ayar da ta bayyana annabi ya fi waɗannan abubuwa. In ma ka ji wani abin a ranka a cikin waɗannan abubuwan da Allah ya kewaye ka da su sun fi annabi a gunka, Allah ya ce to ka saurari bala'in da zai zo maka, kuma sunan ka fasi. To haka wannan ita ce hujja da Allah ya bayar na aso annabi, ko da dai kai an yi asarar haihuwa da baka gane ta a matsayin ayar da ta ce aso annabi ba. Kuma duk aikinka ba, duk ƙoƙarinka, in dai kana da jayayya a Ƙur'ani an ce aso annabi, to ai gwanda wabinka da ka faɗa wa annabi wannan kalma, gwanda wabinka akai da ka faɗa wa annabi wannan kalma. Kai baka gani ba, to gashi bayan Allah sun gani. Allah ne ya ce a so shi fiye da uwa, fiye da uba, fiye da ‘ya'ya, fiye da dangantaka, fiye da dukiya, fiye da kadarori, fiye da yaƙi don ɗaukaka addinin. Komai na rayuwa sai da Allah ya bayar. Har jihadi Allah ce wa jihadu fi sabilihi, ya ce ahabba ilaikum min Allah, sai ce wa rasulihi. Allah da annabin su kadai ake so ka so sama da wa'annan abubuwa. To wannan aya ita ce hujjar mu da ta sa muke jin muna son manzon Allah. Kuma wannan aya ita ce madogaran mu, Allah ya ce mu so shi.
إذ قرأ تعالى من كان ماله وأهله وولده أحب إليه من الله ورسوله.
Ya ce shi Allah tabaraka yasa wato san da ake so a yi wa manzan Allah ba so ne na ɗabi'a ba, so ake ka yi wa annabi alhubbul ikhtiyari al'aqali, ba so na ɗabi'a ba. Me ma wayannan abubuwan ana yi musu so ne wataƙila na ɗabi'a. Kana son babanka ba don wani dalili ba, kawai don ya haife ka. Kana son ɗanka ba don wani dalili ba, don ɗanka ne. Wai me yasa kake son sa? Kawai ɗana ne. Me yasa? Baka da wani dalili. Alhubbu ɗabi'i kenan. Wannan shi ake kira alhubbu ɗabi'i, ba shi ake so a yi wa annabi ba. Ana so ka ji kana son annabi alhubbul ikhtiyari al'aqali. Hankali da zaɓi zai sa ka ji kana son manzan Allah. Ga uwar ga uban wanda ɗabi'a ce ta ka ji kana son su, to annabi ya fi su akai. Yasa sahabbai suke gaya mana wannan, fidaka abi wa ummi, wallahi na ba da fansar uwata da ubana a dalilinka. Saboda su ine musu son ɗabi'a ne, kai kwa ine maka son ikhtiyari al'aqali, da zaɓi na na ji na fi son ka akan su, da ikhtiyari na da hankali na na ɗauke ka na wasu. Irin wannan sa ake so a yau manzo Allah. Ina fata an gane. Hubbul ikhtiyari kenan al'aqali. Kana son annabi dan ya cancanci soyayya, ba dan da wani dangantaka ko dalili ba. Ba irin san da kake uwa ko uba ko ɗa ko mata ko kaya ba, a'a, shi kan zatiyarsa kake ƙauna saboda littafin wa'ancan abubuwa. Shine hubbul ikhtiyari. To ma Allah tabaraka ta'ala a nan ya kwankwashi kan duk halitta gaba ɗaya akan wanda ya samo dukiyar da ya mallaka ta fi annabi a gunsa, Ko iyalinsa sun fi annabi agunsa, ko ƴaƴansa sun fi annabi agunsa. Su Allah yake magana ana wa au'adahum Sai Allah ya ce in kun zaɓi waɗannan a kaina da masoyina annabi.
بقوله تعالى. نعم.
Sai Allah ya ce
فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
ku saurare ni, bala'i da zan saukan muku kuma akan waɗannan ɗin, to za ku ga bala'i na. In dai su suka fi soyuwa a wajen ku fiye da ni da manzon Allah, to ku saurari bala'i. Shine fatarabbasu, ku dakace ni, ku dakata za ku gani.
ثم فسقهم بتمام الآية.
Subhanallah. Fatarabbasu sai Allah bi amri wallahu la yahdil qaumal. Sai Allah ya cika aya ya ce na rantse muku da Allah ba zan shirye fasiki ba. Duk wanda ya ji annabi bai kai a zuciyarsa ba zan shirye shi ba. Kuma wannan shine tsantsar fasiki. Yanzu mutum da ya ce bai ga inda aka ce a so annabi ba, in ka ce masa fasiki kai ƙarya? Shi bai gani ba, Allah ya rufe idan zuciyar, bai ga inda aka ce a so annabi a Qur'ani ba, kuma inda akwai a kawo masa. To gashi, to gashi, to Allah yana kwankwasar kai wanda ya ji dukiyarsa ko ‘'ya'yansa ko matansa ko danginsa ko kadararsa ko kayansa mai motsi ko kadara mara motsi ta fi masa Allah da annabi. Allah ce wannan sunansa fasi.
نعم.
Wa alamahu
أعلمهم أنهم ممن ضل ولم يهده.
Kuma Allah ya ƙara tabbatarwa a wannan ayar, duk wanda ya ji wannan waɗannan abubuwan sun fi masa, to wannan fa shi fa baya kan shari'ar Allah, yana cikin wanda Allah ya batar da su, yana cikin wanda Allah ya tabar da su.
قال حدثنا أبو علي الغساني الحافظ فيما أجازنيه وهو مما قرأته على غير واحد. قال حدثنا سراج بن عبد الله القاضي. قال حدثنا أبو محمد الأسيلي.
Asiliyu.
أسيلي.
Ɗaya daga cikin masu marawaita Bukhari.
نعم. قال حدثنا المروزي.
Babban almajirin Buhari.
قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف.
Al-Firabri.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل.
Imam Bukhari kenan.
قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم.
Malamin Bukhari.
قال حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن رضي الله عنه.
Tabi'i ne. Daga sayyidina Anas, sahabin annabi, Allah ya kare da gare shi, yace
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
lallai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين.
Lallai imanin ɗayan ku baya tabbata har sai ya so ni fiye da ɗansa da babansa da kowa da komai. Ka ji wani saƙo na manzan Allah. Duk mai da'awa yana son manzan Allah, to ya ƙabalta da wannan. Imaninsa bai tabbata, in ji annabi, sai ya ji ya fi son annabi fiye da uwarsa da ubansa da 'ya'yansa da abin da ya mallaka. Muna fa da aiki a gaban mu. Wallahi wannan babban magana ce. Allah ka ba mu wannan matsayi. Allah ka ba mu wannan matsayi. Allah ka soyantar da mu manzan Allah. Fifita mana annabi kan komai. Allah ka fifita mana annabi kan komai. Yace imani baya tabbata sai an yi wannan abu.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه نحوه.
Wannan hadisin Abu Huraira shi ma ya faɗi wannan magana.
وعن أنس رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان.
Annabi ya ce in mutum ya samu waɗannan abubuwan guda uku, in dai ka ga waɗannan abubuwan sun cika a tare da kai, to ka samu imani. Kai ne kake jin zaƙin imani a bakinka. In ba haka ba, to suna imanin ka yake da shi.
أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما.
La ilaha illallah. Manzo Allah sallama ya ce dole sai ka ji Allah da annabi sun fi soyuwa a gare ka fiye da komai. Komai in dai ba Allah da annabi ba, to kar ka ji wani abu a cikin wannan zuciyar ta fuskar ƙauna ko soyayya. Sannan ka samu imani.
وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله.
Allahu akbar. Sannan ka ji kana son mutum ba don wata buƙata ba, kana son sa sai dan Allah. Shine irin san da muke wa sahabban manzon Allah, san da muke wa shehunanmu. Ba mu gansu ba, ba mu zauna da su ba, mu zamani da su ba, amma sun bi Allah.
Sulukinsu da jazbinsu sai ta soyantar da mu muka ji muna ƙaunarsu. To irin wannan soyayya ka ji kana son mutum dan Allah. Shi yasa in dai kana son annabi, to duk wanda yake masoyin annabi sai ka ji kana son sa. Amma kana da'awar kana son manzan Allah, ga wani yana ta ƙoƙarin kariya ga alfarmar annabi, kuma ka ji kana ƙinsa, wallahi wallahi ba daga sai kake son manzan Allah ba. Shi yasa al'arwahu junudun mujannada. Wani bai san ka ba, bai gan ka ba, amma daga jin amanka a cikin annabi sai ya ji yana ƙaunar ka totally, ba don wani dalili ba, saboda dan Allah dan annabin yake ƙaunar ka. Allah ka ba mu irin wannan soyayya, mu so juna dan Allah. Shekaran jiya wani bawan Allah kawai ya bugo waya, ana sa an gama karatu kawai sai bugo waya ya fashe da kuka. Yace karatu yake ji kawai shi ya fashe da kuka. Yace ka shaida ina son ka, nace ni ma ina ƙaunar ka dan Allah. Ban san shi ba wallahi, kuma har yanzu ban san shi ba. Wala Allah ya ji abin da yake so an taba masa shi. So da ka sai ga ya zai yi ya samu nutsuwa, bara ya taba wanda ya ji ya faɗa. Al'arwahu junudun mujannada. Haka soyayya take. To ka ji kana son mutum dan Allah, ba abin da yasa kake kaunarsa sai dan Allah. Ba dai yana baka kuɗi ba, ba dai yana baka abinci ba, ba dai ya maka wani abu, a'a, dan Allah kawai. Yanzu wanda ya juyo ji ana faɗin manzo Allah ma sauri zai yi scrolling ya wuce, ba ma ya so ya ci. Yan bid'a ne suke, amma ya manta annabi suke faɗa. Dai kana son manzon Allah sai ka ji kana jin daɗi da wannan abin da aka faɗa wa manzon Allah. Abu na biyu kenan, annabi ce wanda ya samu wannan, kana son mutum dan Allah, bai ma san kana ƙaunarsa ba, dan Allah yayi wani aikin alkhairi kana son sa, yayi wani abu na bajinta da addini kana ƙaunarsa, wannan ka samu ɗanɗanon imani.
وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
Abu na uku, mutum ya riƙa kyamatar ya koma kafirci kamar yadda yake kyamatar, wato yana tsoron ya shiga wuta, kamar yadda yake kyamatar ya koma cikin kafirci, kamar yadda yake kyamatar ya shiga cikin wuta. Yadda ya shiga musulunci yanzu ya samu tarbiyya ta addinin musulunci, ya sami imani da manzon Allah, to yadda yake kin ya koma baya cikin kafircinsa, irin yadda yake kin a ce za a ɗauke shi a sashi a cikin wuta ne. To in ya ji wannan imanin ya kafa a zuciyarsa, annabi ce ya ji ɗanɗanon imani, ya ji ɗanɗanon imani.
وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Ashe kaga kenan wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da dole ka ji kana son annabi in dai kana neman imani. Ya sama zala ce wanda ya samu ukun nan to ya samu imani. Menene? An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Shine maganar farko, shine kuma babu dole sai ka ji kana son manzon Allah in kana da imani. In an faɗi manzon Allah ka ji zuciyarka ta motsa sosai, ka samu safa'i na zuciya saboda an faɗi abin da kake ƙauna. Sayyidina Umar, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce
أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Wata rana Sayyidina Umar ana zaune sai ya ce da manzo Allah:
لأنت أحب إلي من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي.
Ya Rasulullahi, ina ƙaunarka fiye da komai illa raina da nake cikin ƙirjina, shi ya rage kawai, amma ina son ka fiye da komai ya Rasulullahi. An kai ƙurewar tikewa fa, kuma da gaske Umar yake wallahi, dan babu yaudara a cikin soyayya da suke manzo Allah. Iya ƙololuwar matsayin ya faɗa, ba wani abu da yake a gabana in ba kai ya Rasulullahi, sai ruhin nan da yake motsa min, wanda da shi nake jin ina ƙaunarka, shi kaɗai ya rage, amma komai yana baya, kai kaɗai ne a gabana.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi sallama ya ce da Umaru:
لن يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه.
La ilaha illallah. Annabi ya dafa Umaru ya ce, Umaru, ai har yanzu imanin bai je ba. Ni imani baya cika a zuci sai an so ni fiye da ranka. Sai ka ji kai din ma banza ne, ni ne gaske. Umaru.
فقال عمر رضي الله عنه.
Take Umaru sai ya hau matsayin. Sai.
Sai ce ya ma'aikin Allah,
والذي أنزل عليك الكتاب
na rantse da ubangijin da ya baka Qur'ani,
لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي.
Ina son ka fiye da raina. Na zo gurin ya Rasulullahi, ni yanzu ina ƙaunar ka fiye da raina ya Rasulullahi.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sai na Umar, Yanzu ka cika mumini.
الآن يا عمر.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zami mu samu wannan matsayin dan Allah? Ya zami mu kai wannan matsayin a gurin manzon Allah? Mu ma mu samu zuciyar mu ta yi irin wannan safa'in ta tafi a cikin manzon Allah, ya zama na ba ma sha'awar wani abu in ba annabi ba, ba ma shauki, ba ma tuna wani abu in ba sai na Rasulullahi ba. Allah kai mana wannan alfarma, Allah kai mana wannan alfarma ko lahaza ce a rayuwa, mana wannan alfarma ko lahaza ce.
وعن قال سهل
Sahal bin Abdullahi Tustari ya ce,
من لم ير ولاية الرسول عليه في جميع الأحوال
wanda bai ga wilayar annabi a cikinsa ba a komai, sai ka ji annabi ya fi wannan abu. In dai baka jin annabi ya fi komai a wurinka, wayara nafsahu fi mulki, ka ɗauki kanka ka mai da shi a cikin mamlakar manzan Allah, cewa kai bawan annabi ne, ba ka da wani tasirifi a rayuwarka in ba na manzan Allah ba.
ويرى نفسه في ملكه صلى الله عليه وسلم
Kamar bawa da yake cikin gida na uban gidansa da ya siye shi ya mallaka, kawai jiran me uban gidansa yake buƙata yake yi. In baka ji haka tsakaninka da annabi ba,
لا يذوق حلاوة السنة، لا يذوق حلاوة سنته.
wallahi baka ɗanɗani sunnar annabi ba. In dai baka ji kai bawan annabi ba ne, baka ji annabi shine sarki ba, baka ji annabi shine gaba ba, baka ji annabi shine jagora na gaske ba, wallahi baka ɗanɗani sunna ba, ƙarya kake mata, baka cikin yan sunna.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Yace ai annabi ne ya gaya mana,
لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه الحديث.
ni ba a jin an samu imani in dai ba a so ni fiye da kai ba. Kai kanka sai ka ji cewa ka fi son annabi fiye da ni. Shine za ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi ana fita yaki, sun tsaya mashi yana cakar kirjinsu yana hudowa ta baya, suna fida ka abi wa ummi. Mutum ya san mutuwa zai yi, amma ya danna cikin makiya da abokanan gaba saboda ya bawa annabi kariya. An ɗaure sahabi, an masa ɗaurin butan malam, aka ce masa yanzu ya kake ji mu sake ka a ce ma'aikin Allah ne muka kamo a nan gurin? Sai fashe da kuka, ya ce na rantse muku da Allah, ku bar ni a cikin wannan bala'in da hukumin da nake ciki ya fi mun daɗi a rayuwa da a ce annabi ya taka ƙaya ina raye. Ba maganar a taɓa annabi ba, ina raye annabi ya taka ƙaya, to kwan mashiga na cikin wannan bala'in da musibar da kuka sa. An kai sahabi gargara, an daddatsa shi zai mutu, an gama yaƙi. Wani sahabi ya zo kansa, ya gan shi yana ɗaga hannu, ya ce ya zo gurinsa, ya ce yaya manzan Allah? Ya ce yana nan yadda yake lafiya. Sai ce to ina gaya muku, ku gaya wa sauran jama'a, wailinsu azabar Allah ta tabbata a gare su in dai suna numfashi suka bari aka taɓa mana annabi. Ba ta mutuwar suke ba, ba ta jin zafin raunin suke ba, su annabin shine a ransu, a habba ilaikum min Allah wa rasulihi. Su annabin suke ji suna ƙauna fiye da rayuwar tasu. Sarki yana cikin sarautarsa a gadon mulkinsa a ɗakinsa, annabi ya ce ina son gawarsa. Sarki mai cike da ƙasaita da mulki. Ɗaya cikin sahabbai tashi ce zan zo maka da ita. Annabi yana buƙatar abu, akwai ɗan da uwa ta haifa ba za su iya tunkararsa ba, ya ce wallahi babu shi. Haka ya shiga, ya je gidan sarkin, ya shiga ɗakin sarkin, ya haura har cikin ƙuryar ɗakin, Ya datso kan sarkin ya fito da shi kafin gari ya waye ya kawo annabi masallacin manzo Allah. Sai muna raye ba za ka yi bakin ciki ba ya Rasulullahi. Su wannan da gaske ne suna son manzon Allah, kuma da gaske suka riƙe biyayyarsu ga ɗa'arsu na sayyidina Rasulullahi. To wanda duk bai ji annabi a rayuwarsa irin haka ba, annabi ya ce akwai sauran imani a cikin sa bai cika ba. Zaka cikarka ka ji annabi ya fi kowa, cikarka ka ji manzan Allah ya fi ma komai, cikarka ka ga shine ƙudwarka. Shi yasa Sahalu yake faɗa, ina gaya mu babu wanda zai samu imani duk wanda bai yadda annabi ne shugabansa ba. Kawai shi bawa ne a masarautar manzan Allah, bawa ku sai yadda sarki yayi da shi. Shi ne abin da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa cewa huwal abdu haqqan wal anamu abidu. In kana neman gun Allah to tafi gurin manzan Allah, zama bawa a halaran manzan Allah shine sarki kadai. To in sarki zai tafi ko ai dama da fadawa yake tafiya, da bayansa yake tafiya, sai ka shiga cikin wannan ayarin ka tafi da shi. Allah ka sa muna cikin arra'ilul awwal, sa muna cikin wannan zumra ta farko ta ma'aikin Allah, wadda ita wannan zumrar ta masoya ce kawai. Wannan zumratul ula ta annabi wallahi ta masoya ce. Allah ka sa muna cikin su, Allah ka sa muna ciki. To kaga waɗannan hadisai da asarai da ayar Qur'ani duk ta bayyana mana wajabcin asu manzon Allah. Saka mu mun sami inda muka tsaya, mun sami inda muka yadda cewa asu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
ثواب محبته صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar. Ladan wanda ya ji yana son annabi, falalar wanda ya ji yana ƙaunar manzon Allah, alkhairai da Allah ya tara wa wanda ya so annabi. Kaga nan can ya gaya maka dole ka so annabi. To in ka so annabi bai mako maka, in a ɓangaren lada ne gashi, in ɓangaren daraja ne za a gaya ma, in ɓangaren alkhairi ne a gurin Allah, to yanzu zaka ji makomarka.
قال حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءتي عليه. قال حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد قال حدثنا أبو الحسن علي بن خلف قال حدثنا أبو زيد قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبدان قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس رضي الله عنه.
المروزي. الفربري. Buhari. An karɓo daga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
Wani cikin sahabban annabi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa da manzan Allah, wato ya zo don ya tambayi annabi. Shi wannan balarabe ne daga ƙauye ya shigo, wato rashin saninsa ba zai cutar da hadisin ba, saboda shi sahabi ne kuma ya ga manzan Allah. A sahabihi kullu ashabihi udulan, kullu ashabihi udulan, fama akhsara qaum lahum bihim igba'u. Dukkan sahabban manzan Allah adalai ne, dan haka nan sanin sa, ibhamin sa ba zai cutar da hadisin ba.
فقال.
Sai yake cewa da annabi:
متى الساعة يا رسول الله؟
Yaushe ne alƙiyama ne ya ma'aikin Allah? Yaushe za ta tashi alƙiyama?
قال.
Sai annabi ya ce:
ما أعددت لها؟
A'a, kai kana neman alƙiyama yau mata zalu kullu murdi'atin, kai wannan ranar wata ran nasa sukara, kai a wannan ranar da Allah yake sauko da kaza da kaza, kai kake neman wannan ranar? To me shirinka? Me ka tanada?
قال.
Sai wannan sahabi ya ce:
ما أعددت لها من كثير صلاة.
Ni ban tanadi yawan sallah ba.
ولا صوم.
Ba wani yawan sallah ko azumi da na tare da, ban tanadi wani zakka ba, ba abin da ban tanade su ba.
ولكني أحب الله ورسوله.
Amma dai na san ina san Allah da manzon Allah. Ba ya ɗauki mai cin, ai ya ɗauki mai cin. Kuma annabi bai yake gaya wannan magana, annabi yake gaya wannan. To za mu ji an san manzon Allah. Kai da kace ba za ka yi tawassuli da annabi sai da sallah, to ba za ka ji amsar da annabi ya bayar.
قال.
Sai annabi ya ce da shi:
أنت مع من أحببت.
To shikenan, tashi ka je, wanda kake so kake ƙauna kana tare da shi.
Kaga an bashi mafita. Je ka wanda kake so kake ƙauna kana tare da shi. Je ka abunka. Ba dai kana son Allah da manzon Allah ba? Kenan je ka abunka. Ashe ba sallar ake kalla ba, ba azumin ake kalla ba, ba zakkar ake kalla ba, a'a, ya Muhammadu Rasulullahi yake a gurinka. Shine abin da Allah yake dubawa. Ya kake jin sa ne? Sallar ta sa baka ganin girmansa? Ko ko ka fi ganin girman sallar a kansa? Sai annabi ya ce a'a, tun da dai kana so na kana son Allah, je ka kana tare da wanda kake ƙauna. U'iddu li ahwalil qiyamati hubbuhu wa hasbi fali minhu malazun wa malja'u. Yace duk abin da ake faɗa na alkiyama wallahi baya damuna, tun da dai na tanadi annabi tsakanina da Allah. Ni annabi na sa shinge na tsakanina da Ubangiji, kuma na san annabi ya isar min abun Allah, ban da abin da ya isa abun Allah kamar manzo Allah. To ni na riƙe mai cin annabi, ba kore masa sallah yayi ba, ba kore masa azumi yayi ba, amma ya ɗaga shi martabar da tafi wa'annan. Wacce ce martabar? Martabar soyayya. Shine ar-ra'il al-awwal, zumura farko da annabi zai ɗauka ta masoya ce. Wallahi ba wanda aikinsa zai kai shi wannan gurin. Wannan kamfatar da annabi zai ranar farko, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta masoyan annabi ce. Ba maganar aiki a cikinta, kawai cancantar soyayyarka da annabi ita ce take baka gurbi a wannan gurin. Tunda ai gashi yake ya manzo Allah, ba na yin sallah da yawa, ba na azumi da yawa, ba na zakka da yawa ko sadaka da yawa, amma na tanadi kaunarka. Kace je ka kana tare da wanda kake so. Kai ko ka san fi maq'adi silqin inda malikin muqtadir, inda annabi yake, to ai nan ne ƙarshen kurewa guri. To annabi ya masa ishara, in dai kana so kana tare da shi. Shi yasa mutum ya kiyayi soyayyar wani wanda ba na Allah ba. Ka kiyayi son mutumin da ba na Allah ba. Allah yana haɗa ka da shi a cikin yadda kake ƙaunarsa. Duk yadda ka ji kana ƙaunarsa kowaye, wallahi kana tare da shi. Anta ma'aman ahbabta, je ka wanda kake so kana tare da shi. Shikenan, in dai kana son Allah kana so na, muna tare da kai. Soyayya za ta matso da kai. Shi yasa ku so annabi yan uwa, ku so manzon Allah.
وعن صفوان بن قدامة رضي الله عنه.
Daga Safwan ɗan Qudama, Allah ya ƙare da gare shi, yace:
هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace na je na yi hijira, na bar garin Makka, na tafi gurin manzon Allah zuwa Madinatul Munawwara. Na je na samu annabi cikin sahabbansa.
فقلت.
Sai na ce da manzon Allah: Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. ناولني يدك أبايعك.
Ba ni tafin hannunka zan maka mubaya.
فناولني يده.
Sai manzon Allah ya shimfiɗo min hannunsa mai albarka.
فقلت.
Sai in ji Safwan ya ce, sai na ce da annabi: Ya ma'aikin Allah.
يا رسول الله. إني أحبك.
Ni caffar da ne maka kawai kai da ina son ka. Uhinnu ila taqbili mawti'i na'lihi la'alli arwa billazi kuntu azma'u. Shehu Ibrahim ya ce uhinnu ila taqbili kaffi Muhammadin wa ma nazzali aishi wa ummu talibu. Abinda Saubana ko Safwana ya samu shi nake so ni ma annabi ya ban tafin sa in riƙe. Kaji soyayya ta kai ko? Ni ma nan nake so in danka in riƙe tafin manzon Allah. Yace in ban samu wannan ba fa umru ya talif, wallahi ne asarar rayuwa. A ce ban sumbaci tafin annabi ba. Dan Allah wai ya Shehu Ibrahim yake jin annabi a zuciyarsa ne? Ya yake jin motsawan manzon Allah ne? Kai hankalinka ma ya taba kawo wannan hadarin? Yace ina son ka ya Rasulullahi, mubaya'a ta da kai ita ce wannan soyayya.
قال.
Bara ka ji annabi ba fa gyara masa manzo Allah ya ba. Sai annabi ya ce da shi:
المرء مع من أحب.
Hai dama mutum yana tare da wanda yake so, zaman ka. Ga fa sallah tana nan, ga azumi fa yana nan, ga sauran ibadu duk suna nan, amma bai tunkari annabi da komai ba sai da soyayya. Sai da soyayya. Sai ina son ka ya Rasulullahi.
A ce ana gaya wa manzon Allah ana ƙaunarsa. Ashe ana zuwa a tsaya a ce masa ya Rasulullahi ina ƙaunarka. Ashe ana zuwa a yi masa sallama a gaida shi kuma a ce ana son sa.
وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود.
Abdullahi dan Mas'ud ya rawaici wannan magana ga manzon Allah.
وأبو موسى.
Abu Musa al-Ash'ari ya rawaici wannan ga Annabi.
وأنس.
Anas dan Maliku ya rawaici wannan ga manzon Allah. Abu Zar al-Ghifari ya rawaici wannan ga manzon Allah.
بمعنى
Cewa ya Rasulullahi za mu yi maka mubaya. Kowannen sai zai ce to ina son ka ya Rasulullahi. Annabi ya ce to ni ma ina ƙaunar ka. Kuma mutum yana tare da duk wanda yake ƙauna. So da haka duk wanda zaka so ka so shi dan Allah. Imam Shafi'i yana faɗa uhibbu salihina wa lastu minhum. Yace ni ina son mutanen kirki duk da ni bana cikin su. Me yasa nake son su? La'alli an alala bihim shafa'u ko shafa'a. Kawai so nake yi dalilin su in samu ceton Ubangiji. Ko da dai ni bana son su, ko da dai ni ba a cikin su nake ba, to ina son su dan in samu albarkacin su. In har Imamu Shafi'i yana tawassuli da bayan Allah, to kai kai tawassuli da manzan Allah ai a haraki na. A haraki na. So da ka lallai ka lazumci zuciyarka ta ji tana son annabi. Wannan amana ce tsakaninka da ranka. Ka lazumta masa ƙaunar manzan Allah. Ka lazumta ma kanka jin girman annabi. Ka lazumta wa kanka shauƙin manzan Allah. Wannan wajibi ne.
وعن علي رضي الله عنه.
Sayyidina Ali Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce,
أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين رضي الله عنه.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙo hannun Alhassan wal Husainu sai ya ce,
من أحبني وأحب هذين وأباهما وأمهما كان معي في درجتي يوم القيامة.
La ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kun ga waɗannan ƴaƴan na guda biyu wanda duk ya ji yana so na, ashe ana jin ashe annabi yana so a so shi, ashe ya kwaɗaitar da a so shi. Dan haka ba talla muke ba, annabi ne ya faɗa muke cewa so manzon Allah, ba wuce gona da iri muka yi ba. Yace wanda ya so ni, ya so ƴaƴan nan guda biyu, ya so babansu, ya so babarsu,
كان معي في درجتي يوم القيامة.
Zai zamo tare da ni a irin matsayina a alkiyama. Ba mutane wanda ya sallah ya riƙe Qur'ani yayi kaza yayi kaza. Wanda ya so ni, ya so ƴaƴan nan nawa da mahaifinsu da mahaifiyarsu, zai zam tare da ni a darajata. Ka ji soyayya tana kai ka matsayin da duk wata ibada ba za ta baka shi ba. A nan an yanke maka duk wani hanzari, duk wani hanzari da za a baka a addinance an yanke maka shi. Dole ka ji kana son Ahlul Bait Rasulullahi. Wallahi in ka ji baka son Ahlul Bait kai munafiki ne. Ana ga sharifi mutum yana wai ƙofa da wuta ne. Ana ga sharifai ya ce ƙarya suke yi, ba sa ƙarya ne. Yanzu manzon Allah ne ba shi da baya. Inda shani aka huwal abtar. Iyalin annabi suna nan ila yawmil qiyamati. Allah ba zai yanke masa bayansa ba. Kuma ya ishe ka ai a ce wannan jinin manzon Allah ne, ka ƙyale shi. In jinin annabin ne ka yadda, in ba ka yadda ba dai kar ka bisa, domin in ya tabbata jinin annabin ya zaka yi da shi? Ka ƙaryata nasabarsa zuwa ga manzon Allah. Shi kuma in ƙarya yayi ka ƙyale shi, man kazaba alayya tana wuyansa. Shikenan ka huta. Me zai rage ka da shi dan ka girmama shi cewa shi jinin annabi ne? Wani bawan Allah, wata mata ta zo ta yi bara, ko wani mutum ya yi bara a wajensa, ya ce a bani dan kakana annabi Muhammad. Sai ke da shi, kai sharifi ne? Ce to ina shaidar ka ta cewa kai sharifi ne da za mu yadda mu gane? Sai ka sake ƙyale. To an tusa masa mugunyar abubuwa a zuciya. Kenan ya ji ya kwanta bacci, sai ga alkiyama ta tashi. Mun zo ga baki ɗaya mun wuce, ma'aikin Allah na tare da mu. Shi da ya taho sai ake cewa kai wannan daga ina ce? Ai al'ummar manzon Allah ne, yana cikin jama'a manzon Allah. Ce ina shaidar ka?
Ina shaidar ka kana cikin al'ummar manzo Allah? Ina shaidar? Sai ya farka. Kaga Allah ya so ya masa wa'azi kenan. Ina ruwanka, ya ce shi jinin annabi ne. Kissar da ɗaya daga cikin manyan bayan Allah ya kawo, wata baiwar Allah ana ruwa ta taho da yara, sai ta samu wani gida ta kwankwasa ake magana, dan Allah ni sharifiya ce, jikan annabi ce, mun rasa hanya, ba kaza ba kaza, muna neman makwanci. Wani ya ce a ita bi ita bi, rayu ma irin mayaudaran nan ne masu ƙarya kaza kaza, je ki je ki. Kenan sai ta tafi ta bar gida, ta je nan, ta je wani guri, tana zuwa sai ta je wani gidan wani arne, fasto ne, ta kwankwasa, ya buɗe, ta ce ni jikar annabin musulmi ce. Sai ce shigo. Jikar annabin musulmi zai shigo. Kenan ta shigo ta zauna, gari ya waye, sai ga wancan mutumin ya to yana nema. To Allah ba a ga wata mata da yara jiya ba? Eh, ai an gani, ai nan ta wuce kaza aka har aka shiryar da shi inda ta tsaya. Sai gashi a gidan wannan mutum. Shi kai ina musulman nan ta fito, ya za ta zauna gidan arne? Sai ya ce a'a ai ta mu ce. Sai ya ce a'a, ya ce a'a ai kai ba musulmi ba ne. Ya ce a'a jiya annabinku ya bayyana gare ni, kuma ya ce min wannan jikarsa ce, bari ma ni yanzu na musulunta, yau da ni aka yi asuba a masallaci. Ba majusi ne. Ya ce ni da ni aka yi asuba a masallaci, na ga annabinku ya sanar da ni wannan jikarsa ce, kuma ma da na tashi da asuba har na musulunta, yau da ni aka yi asuba. Ya ce ni kuma wallahi annabin na gani ya gaya min cewa jikarsa ce, ya sa na kawo neman ta. Kaga wanda ya so ni ya so waɗannan, in ji manzan Allah, jikokin nan nasa kenan, asali sharifan kenan, wanda Allah ya ba su martaba da jinin annabi a tare da su. Ya ce to zai zamo tare da ni. Yasa dole ka ji kana ƙaunar Sayyidina Ali, dole ka ji kana ƙaunar Fadimatu. Da haka kayi kuskure babba in ka taɓa Sayyidina Ali, kayi kuskure babba in ka kushe Sayyidina Ali, kayi kuskure babba in ka kushe Sayyidatina Fadima. Da yawa wasu malamai dan akan kare tauhidi sun shiga alfarman na Fadimatu, sun shiga alfarman Sayyidina Ali. Ka duba mai haji sunna na dan Taymiyya, da a nan ya dinga yin tuntube yana faɗuwa. Ka duba min haji sunna kaga irin yadda ya dinga kawo maganganu na rashin ladabi da girmamawa a janabin Sayyidina Ali, wai ƙoƙarin bawa ɗan shi'a raddi, amma ya zame yake faɗa Sayyidina Ali da Sayyidatina Fatima magana. To wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kula, ka kula, wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi, ya kaddara masa yana so ya zamo tare da ni, to ya so ni, ya so waɗannan da iyayensu kuma. Saboda babu kai ba harbin Sayyidina Ali, babu kai babu suka ga iyalin gidan manzon Allah, babu.
وروي أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
An rawaito wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu mutane suna cewa Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbihi ne, sahabin annabi ne, sahabi ne na manzon Allah. Shine wanda aka ce masa manzon Allah ya wafati, da ya ɗaga hannu yana kuka ya ce Allah na roƙe ka saboda annabinka ka tafi da ido na kan ƙara ganin komai. Bai sauke idan ba Allah ya tamakantar da shi. Sai ai kallo ya ƙare. In zo ban ga annabi ba ne zan kalla. Dan Allah ka ji yadda ake son manzon Allah. Ka ji yadda zuciyarsu ta nutsu da manzon Allah. Take Allah ya ɗauke idan nasa. Yace na gama kallo ne. Ba da buƙatar ƙara ganin wani abu a duniya in dai ba zan buɗe ido in ga annabi ba. Ya afu jakin annabi, sanda ya ji an fasa kuka annabi ya wafati, ya duba ya tabbatar annabi ya wafati, kawai sai ya je jefa kansa a cikin rijiya. Wannan baya ba wanda zai ƙara hawansa wallahi. Annabi baya raye, to zama me nake? Ya afu jaki ne na ma'aikin Allah. To shi wannan Abdurrabbihi, Abdullahi bin Yazid bin Abdurrabbihi sunansa, sahabin annabi ne. Yace ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله لأنت أحب إلي من أهلي ومالي.
Wallahi ina son ka fiye da iyalina, fiye da dukiyata.
وإني لا أذكرك ما أصبر حتى أجيء.
Idan na tuno ka ya Rasulullahi, ba na iya nutsuwa, sai na manta iyali, na manta dukiya, na manta komai, sai na zo wajenka.
فأنظر إليك.
In na zo kawai sai in kalle ka, in na ganka sai in ji daɗi. Irin abin da yake motsa mana, in ya motsa ba za ka nutsu ba sai ka tafi ziyarar manzo Allah. Kawai sai ka je ka sa shabbaki aka ka fashe da kuka ka kai wa manzo Allah. To shikenan sai ka ji duk wannan abin ya sauka. Wallahi cikin dare in ka tashi da wannan bala'in ba za ka iya bacci ba. To irin wannan ya ce na ji zuciya ta yi tikiki, ta cika da begenka, sai in ga ba zan iya nutsuwa ba sai na zo wajenka.
وإني ذكرت موتي وموتك.
Kuma sai na tuna cewa fa zan mutu kuma za ka yi wafati.
فعرفت أنك إذا دخلت الجنة
Kuma na san kai za ka shiga aljanna.
رفعت مع النبيين.
In ka shiga aljannar kana wajen annabawa da manzanni a ƙololuwar daraja, fi illiyi na za a kai ka ya Rasulullahi.
وإن دخلتها
Ni kuma ko da ma na shiga aljanna, ka ji fa, ai ba zan samu ganin ka ba.
لا أراك.
Kai kana ƙololuwar daraja, ni ina ƙasa, ba zan gan ka ba ya Rasulullahi. Shi yasa ganda in kalle ka a duniya.
فأنزل الله تعالى.
Nan take sai Allah ya saukar da wannan aya.
ومن يطع
Ya kai inda ake so a kai a cikin manzan Allah. Allah ya ga ya kai gurin da ake so a zo a cikin san manzan Allah. Sai Allah ya tashi Jibril ya ce isauri jika gaya masa.
ومن يطع الله والرسول فأولئك
Nan wa man yuti illaha, wanda ya so Allah ya so manzan Allah, dan magana soyayya ake. Shine biyayya. Sai kashi da man yuti yana nufin wanda ya so Allah yake son manzan Allah. Fa ulaika
أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna ulaika rafiqa. Yace to a gaya masa, a gaya wa Ibnu Abdurrabbihi, duk wanda yaji yana son Allah da manzan Allah to yana kololuwar daraja wajen Allah ya musu ni'ima. Annabawa, manzanni, shahidai, salihai, waliyai, aqdabu, agwasu, autadu, nujaba'u, duk wanda Allah ya yarda da shi to yana cikin wannan zurin nasu da albarkar san da yaji yana yi wa annabi. Kaji sakamakon soyayya ta. In dai kaji kana ƙaunarsa, to waccan ƙololuwar darajar da kake hange an baka ita saboda shi, saboda annabi na kai ka wancan matsayin. Ashe Allah yana yi saboda annabi.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah shine mafi kyautatawar makoma da abokin tafiya tare da waɗannan jama'a. Mutane ne wanda su babu bala'i a cikin su kawai sai arzikin Allah. To ka ji fa yadda Abdul bin Rabbi ya gaya wa manzo Allah, kuma ga amsar da annabi ya bashi. Ashe san annabi shine kololuwa, kololuwar tukewar daraja a gun Allah shine soyayyar nan ta manzo Allah. Kuma wallahi yanzu ita kadai ta rage mana yan uwa. Duk wani abubuwan an rikita su. Yan sallah sai ka rasa wace za ka yi. Ka kalli yadda ake sallah sai ka rasa ma ya take. San annabi ne har yanzu a gurɓata mana shi ba mu Muhammadawa. Ko babu wanda ya isa ya cire mana wannan ƙaunar a zuciyarmu. Duk abin da za a yi wallahi muna tare da ita. Da ita za mu riski Allah alfarmar manzan Allah. Da wannan soyayyar za mu mutu, don ita ta rage, ita ce jarin da muke riƙe da shi yanzu.
فدعا به فقرأها عليه.
Manzo Allah ya ce aje a kirawo shi. Ga saƙonsa ya sauka daga Allah. Yuqra ila yawmil qiyamati. Ya zo ga saƙo ya zo daga Allah sakamakon waccan soyayyar da yake min. To ga saƙonsa ya zo kuma za a ci gaba da karantawa ila yawmil qiyamati. Yau shekara 1400 da wani abu gashi ana karantawa saƙon da ya nuna kishinsa da sansa ga annabi. Ga abun yanzu muna karantawa kuma za a ci gaba da karanta shi har ila yawmil qiyamati.
وفي حديث آخر.
Ya zo a wani hadisi kuma.
كان رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan kuma Saubanu ne. Saubanu.
نعم.
Saubanu shine rajulan din ana. Yace ya kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yana yawan duban fuskar manzo Allah.
إليه.
Da ya zo gurin manzo Allah sai ya tsaya kawai ya zira wa Annabi idanu.
نعم. لا يطرف.
Baya juya da kai. Ba wani abu da ake yi a gaban Annabi ya sa shi ya ɗauke kansa yana kallo.
Kawai qiblatul wujudi shine manzon Allah, kawai annabin yake kalla. Duk abin da ake ta faɗa, ana karanta hadisai, ana ta ɗauka, oho, shi baya gabansa. Manzan Allah kawai ya sa a gaba. Saubani kenan.
فقال.
Sai wannan sai manzo Allah sallama ya kalle shi ya ce shi: Saubani, ne ya same ka?
ما بالك؟
Kai baka da aiki a yi, amma duk abin da ake baka cewa ufa, kawai ka tsira mun ido.
قال.
To ai yana kallon jamalullahi ne, yana kallon jamalullahi. Sai Saubani ya buɗe baki ya magana ya ce:
بأبي أنت وأمي.
Na ba da fansar uwa da ubana a kanka.
أتمتع من النظر إليك.
Ni jin daɗi nake in na kalle ka, farin ciki nake in na kalle ka ya Rasulullahi. Eh, ya kake ji da an ce yau ka sauka a Madina annabi? Wallahi kana sauka zaka ji kamar an yi goma cikin ɗinka, kamar ba kai ba ne ba. Bare a ce ga kubba tana kallon ka, ka doso gurin manzon Allah. Abba mu Allah, sai ka ji kafarka ba za ta ɗauke ka ba ma, kamar ba za ta ɗauke ka ba wallahi. Da ka kato ko ku an shigo sahu, an taho ziyara, ka shiga babu salami, ga ka kana tunkarar ma'aikin Allah. Me kake tunawa ne malam? Arhu wa abdu da'iman lam ukammada.
فإذا كان يوم القيامة.
Shi yasa ya Rasulullahi, ina kallon ka ne saboda in ranar alkiyama ta zo,
رفعك الله بتفضيله.
Ni na san Allah zai ɗaukaka ka matsayi babba fiye da inda ma ake zato kana wannan gurin.
فأنزل الله الآية.
Shikenan sai ayan nan ta sauko: mai Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'amta alaihim minan nabi ma an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sai wannan ayat ta sauka a wata sababu nuzulul ayatin kenan.
وفي حديث أنس رضي الله عنه.
To kaga ashe ya tabbata ana jin ana ƙaunar annabi, kuma an gaya wa annabin a gabansa, kuma bai inkarin hakan ba. Bari ma sai Allah ya da'ama ya ƙarfafa cewar ai soyayya ita ce ƙololuwan matakin darajar da ake so a ji. Su sun san abin da suke kalla a jikin manzon Allah, saboda shi annabi sallama yaziduka wajhuhu husna. Duk sanda ka kalli manzon Allah to ya fi ɗazu kyau. Sai ce idza ma zittahu nazara, duk sanda ka kalli annabi to ya fi ɗazu da ka kalle shi kyau. Shine khuliqta mubarra'an min kulli aib. Duk wanda ka tsira wa ido kana kallo, sai ka ji ko sai ka ga wani abu da ya kamata ba haka ba. Kawai dai zaga ya idansa ya ɗan koma ciki, ko yana da ɗan ƙaton hanci, ko yana da kaza, sai ka gano wata tawaya. A'a, shi sanda ya ziduka wajahuhu husna, duk sanda kake kallon sa ya fi ɗazu kyau wallahi. Gold ɗin Allah ne fa, diamond ɗin Allah ne. Saboda kullum cikin hidima Allah yake masa, bai taɓa barinsa a matakin da yake ba.
في حديث أنس.
A hadisin Anas kuma Allah ya ƙare da gare shi ya ce:
عنه. من أحبني كان معي في الجنة.
Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kat kawai, man ahabbani, wanda duk ya so ni, in ji annabi. Man ya kawo duk wanda ya so shi, namiji ko mace, ai an fahimta, yaro ko na da ko na yanzu ko waye, in dai ya ji yana son annabi, sai ce kana ma'ifil jannati, yana tare da ni a cikin aljanna. Kana ma'i, ma'i kuma da wannan kalmar ma'i, annabi ya ce ma'iya ce fa wannan. Kuma annabi sallama sai ya ishara da me? Almawi. Kana ma'i, ya zamo tare da ni, wato abin ya riga ma fa ya wuce. In dai kana son sa kana tare da shi kawai, wallahi sai dai baka mutu ka je alkiyama ba, amma ka tafi da garanti lahira. In kana son annabi wallahi kana tare da shi, ka je wa Allah da garanti a zuciyarka. Me yasa annabi ya ce kana ma'i? Ai lita haƙoƙi huquqi, dan abin ya tabbata ya zartu, ba za a canja ba. In dai kana son sa kana tare da shi. Yan wa so manzon Allah.
So annabi, in dai kana son sa ka tsira. Wannan certificate ne annabi ya bamu. In dai da gaskiyan kana so, shikenan. Ya baka ishara da pass ne ya bayar. Ya wuce maganar ma a ce kana kawai kana aljanna. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun fada'a qawla kuffarun asabat jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun agasa bihi wa raba wa muznatun turawwi sada'a zillatun tatafayya'u. Sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala.